يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wadda cikin baiwansa ya haɗa fuskokinmu a wannan unguwa, unguwar Muskwani, hanyar Kwala, ba don komai ba sai don tunatar da kawunanmu da 'yan uwa na nesa da na kusa wadda spika ke ainihin wato ishe musu. Wannan da'awa da ake yi, akan yi ne saboda mu fahimci wannan addini kuma mu yi aiki da abin da maluma suke karantar da mu. Yau insha Allahu ta'ala, yau ina ji 24 ko 24 ga watan 11 cikin watannin musulunci, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wadda ya daidai da 4 ga watan 7 bisa ga kaddarawa na aihuwan Annabi Isa alaihi salam shekara 2020, insha Allah 21. To, rukunai dai in karanta hadisi sun tabbata. Na farko, an janye alaramma, sannan kuma muna makarantar Darul Hadith, kenan ya zamo rukunai biyu sun tabbata na makaranta hadisi. Hadisi ɗaya za mu karanta, sai mu yi nazari na ɓangare guda ɗaya na hadisin insha Allah ta'ala. Hadisin da na zaɓi in karanta a wannan tsayuwa shine wani hadisi wanda Aliyu ɗan Abi Talib ya rawaito da Ummuna Aisha, Ummu Abdallah Aisha radiyallahu anha. Wannan hadisi hadisi ne wanda yake wasu maluma suka ce sahihi ne domin ya zo bisa sharaɗin Imamu Muslim, wasu suka ce hadisi ne hasan. A wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa rufi alqalamu an thalathatin, an ɗage alƙaluma akan wasu mutane guda uku. Ma'ana dukkan abin da suka yi bar a rubuta musu mai kyau ko mummuna ba, ba za a kama su da laifin abin da suka aikata ba. Bi ma'ana, na farko wa'innan mutane guda uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna'imu hatta yastayqiz, mutumin da yake bacci har sai ya farka. Ma'ana lokacin da yake bacci ba za a rubuta mai dukkan abin da ya aikata cikin baccin nan ba, a rubuta mai laifi. Na san za ku iya ainihin wato fahimtar haka cikin sauƙi. Inda za a ce mutum ya kwanta cikin bacci, sai shaidan ya zo ya shafe shi, ya ja akalansa, sai ya yi mafarki gashi nan a gidan mutanen banza, ya aikata aikin mutanen banza, za a kama shi da laifin haka? Ba za a kama shi da laifin haka ba. Wala Allah wannan ba zai fito fili ba sama da ainihin wato abin da ya zo a hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da abin da ya shafi mai azumi. Inda a ce mutum yana azumi, da ikon Allah sai ya yi mafarki gashi nan a cikin teku ko a cikin ainihin wato wani irin korama na ruwa, ko na madara ko na zuma, ya sha ya yi tatun, azuminsa ya kare? Ya kake ji inda a ce an kama shi da laifin cewa ya yi mafarki ya sha ruwa, azuminsa ya kare? Da yawa da mutane sun shiga wani irin yanayi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna'imu hasta yastayqiz, mai bacci har sai ya farka. Dukkan abin da ya aikata cikin abin da Allah ya hana a cikin bacci, ba za a rubuta mai laifin haka ba. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wasabiyu hatta yahtalima, da yaro wanda yake ɗan ƙarami wadda bai kai shekarun balaga ba, shi ma da ikon Allah abin da ya aikata na saƙon Allah, da ikon Allah ba za a rubuta mai laifi akan wannan abun ba kuma a kama shi da shi ranar tashin alkiyama. Addinin musulunci ba a yin haka. Sai dai wannan yana da bambanci da wannan, ana magana ne akan haƙƙin Allah. Amma kuma idan ya salwantar da haƙƙin wani ɗan adam, to kuma in yana da dukiya, wannan ɓangaren shi daban, zai iya biyan wancan dukiya da ya salwantar. Na'am, ko kuma inda sakacin waliyansa, to da ikon Allah su kuma alhakin biyan abin da ya salwantar na dukiyar wani yana kansu. Gaba na ƙarshe na wannan hadisin, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wal majnun hatta ya aqila, a wani ruwaya kuma hatta yufiqa, da wadda yake mai taɓin hankali har sai ya hankalta, sai ya shiga taitayinsa, a wani ruwaya har sai ya dawo hayyacinsa, ma'ana hatta yufiq. Wato gaban da nake son mu yi amfani da shi ko mu ɗan hararu wani abu a cikin wannan hadisin shine gaba na ƙarshe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda yake mahaukaci ba za a rubuta mai abin da ya aikata na laifi mummuna ba ko mai kyau har sai ya dawo hayyacinsa. Bisa ga wannan sai maluma sai suka ajiye wani ƙa'ida, malaman usulul fiqh suka ce al'aqlu wal idraku manatu taklif. Shi hankali da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai wa ɗan adam, wannan ai a hankalin shine idan ya samu to kuma nauyi ya ɗoro akan mutum na taklifa, na ya aikata abu na shari'a ko ya bari, sai da wannan hankalin yake tabbata. Don haka maluma suka ce shi hankali, wato hankali shine mafi girman kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ma ɗan adam bayan kyauta na musulunci. Imamul Qurtubi a tafsirin sai yana daga cikin maluman da suka ambaci haka. Ya faɗi haka ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa haƙiƙa mun karrama ɗan adam. Sai Imamul Qurtubi yake cewa karrama ɗan adam ɗin nan, magana mafi inganci, abin da ya janyo wa ɗan adam karamci da fifiko akan shauran halittu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta shine wannan hankali da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba ɗan adam. Da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita mutum akan ainihin wato shauran dukkanin halittu gaba ɗaya, haɗa da dabba da aljani idan ba shi da hankali. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita ɗan adam da hankali. Su ma aljanu akwai masu hankali, Allah ya ba su. Dabbobi Allah ya cire musu wannan hankalin. To amma kuma da ikon Allah, abin da yake daɗa seta ɗan hankalin ɗan adam shine shari'ar musulunci, shine shari'ar musulunci, ayoyin Alkur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce mutum yana da hankali amma kuma ba shi ajandansa na ya saurari karantarwan Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dukkanin taɓargaza idan aka ce ya aikata, to wallahi kar ka yi mamaki. Wasu mutane suna ruɗuwa, suna ganin yadda Turawa suke gudanar da rayuwa da irin wasu ci gaba da Turawa suke samu, sai su dinga ƙaddara cewa a tunaninsu kamar Turawan nan fa sun fi mu nagarta, sun fi mu nagarta. Wallahi ko kaɗan ba gaskiya ba ne, kuma wannan tunani gurɓataccen tunani ne. Dukkanin hankalin da babu shari'ar musulunci a ciki, ba ilimin addini a ciki, babu na hadisi, to wallahi gurɓatacce ne. Zan baka wani misali, wala Allah kila in ka faɗaɗa tunani zaka yadda da ni akan haka. Domin galibin mutane suna ruɗuwa da irin ƙere-ƙere da Turawa suke yi, suna gani kamar wani ci gaba ne. Wai shin baka taɓa samun profesa ba? Profesa na ilimin kimiyya, da ilimin kimiyya ake gane ai lafiyan hankali ko a ilimi na duniya, ko ba haka ba ne? Za ka samu profesa ne kila a ƙasar India ko a China, inda suka fi kowa ƙere-ƙere China, inda suka fi kowa sanin magunguna India. Za ka samu profesa ne a jami'a, ya shiga ya karantar da ɗalibansa, amma yana fitowa daga lecture hall sai ya fito da ɗan gunkinsa a cikin ainihin rigansa, sai kuma ya mai haka, ma'ana ya yi sujjada ko ya yi ruku'u, ma'ana ya yi bauta zuwa ga wannan abin da ya fito da shi daga aljihunsa. Don Allah, ina hankali ga mutumin da ana cewa profesa ne, ya shiga ya karantar da ɗalibai ƙila ilimin kimiyya, ƙila ma malami ne na abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, amma sai gashi nan ya ɗauko ɗan gunki, sai kuma sai ya duka, sai ya tashi. Kai, ƙaddara ma bai yi haka ba, sai ya koma sai ya tsuguna ma saniya, yana roƙon saniya. Akwai hankali a ciki?
Wallahi babu hankali. Don haka wannan inda za ka faɗaɗa, za ka gane cewa dukkanin hankalin da babu ayoyin Alƙur'ani a ciki, ko ma'anonin ayoyin Alƙur'ani, ko hadisai, ko ma'anonin hadisan Manzon Allah, to wannan kawar da shi gefe, ba hankali ba ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala wurare da ba ma a cikin Alƙur'ani sai ya ce bal aktharuhum la ya'qilun, mafi yawansu ba sa hankalta. Ko kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambaci kafirai sai ya kore gaba ɗaya ba su da hankali gaba ɗaya. Ƙila wani abun da za a bar musu, ƙila fahimta ta rayuwar duniya, wannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar musu. Ya'lamuna zahiran min alhayati dunya amma wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Da yawa daga cikin wasu al'amura na duniya wannan sun san shi, amma game da abun lahira fa, amfanin lahira, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce gafalallu ne. Don haka da wannan nake kira musamman ga 'yan uwa matasa, wannan hankalin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka shi bayan ya maka kyauta na musulunci, to wallahi kamar taba kyautan nan. Maluma suka ce misalin shari'ar musulunci ga hankalin ɗan adam kamar misalin haske ne ga idon ɗan adam. Idon ɗan adam a cikin duhu yana ganin wani abu? Baya ganin wani abu da zai iya cutar da shi in a cikin duhu ne. Sai in haske ya zo tukunna hasken zai reflecting ya gane ga abin da yake hatsari a rayuwarsa. Haka misalin shari'a yake a cikin hankalin ɗan adam. Idan aka ce ga hankali amma babu shari'a, to tamkar ido ne da ya rasa dukkanin haske gaba ɗaya. Don haka abincin wannan hankalin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu shine shari'an Allah Tabaraka wa Ta'ala, Alƙur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka iya samu irin wannan babban kyauta da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba ɗan adam, amma da yawa daga cikin mutane ba sa sanin mahimmancinsa. Dukkan mutumin da Imamul Asfahani yake cewa da hankalin nan, dukkan mutumin da ya ci gaba a rayuwansa, ya bar mataki na ƙasa da da yake kai ya taka wani abu, yake cewa wallahi da hankali ya kai. In ka ga mutum ya kare wani cuta da zai ke riskansa, da hankali ne. Akwai wani wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarraba a garin nan. Ina gani wani lokaci wani ya yi sanadiyan karyewansa a hannu. Kwanan nan sai na kuma gani ya kuma karyewa. Duka yana da alaƙa da rashin hankalin da yake ciki. Baya iya fahimtar abin da zai ainihin wato zai tsiratar da shi ko kuma ya ba wa kansa kariya, saboda ya samu rashin hankali. Don haka dole ne ka mutunta hankalin nan, ka san me zai cutar da hankalinka, me kuma zai raya hankalinka. Yana daga cikin abin da yanzu ya yawaita shine ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, wadda yake gurɓata tunanin ɗan adam. Malam Yahaya ya tura ni wani wakilci a KAS dangane da ainihin gayyata da aka yi masa. Aka ba shi topic mai suna cewa illan shan miyagun ƙwayoyi. Amma cikin ikon Allah sai ya zama cewa babu lokaci a wadace, minti 10 kacal ko 12 aka bamu, wadda muka gabatar da wani abu da yake da alaƙa da haka. Lallai yana da kyau ka sani, lokaci a nan babu da yawa, amma dai zan ɗan tace wani abu wadda mutanen da suke gurɓata hankulansu da miyagun ƙwayoyi su gane cewa wannan abun ba mafita ba ne. Abin da ainihin wato malamai na bin diddigi suke tabbatarwa, da yawa mutane sukan samu ainihin kansu wurin ta'amuli da miyagun ƙwayoyin nan saboda dalilai masu yawa. Wasu daga ciki sukan sha miyagun ƙwayoyi ne don nufin jin daɗi a farkon lokaci, amma daga ƙarshe kuma sai ya zo ya zame musu jiki, ya zama ba za su iya rabuwa da shi ba. Wannan ɗaya ne daga ciki. Wasu sukan sha miyagun ƙwayoyi ne ta dalilin illa na abokan zama, ko dai a cikin makarantu ko a wajen makaranta. Wa'innan suna daga cikin dalilai masu wadda su ne mafiya girma da mutane suke afkawa wurin ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Akwai dalilai masu yawa. Misali daga ciki, kafan zamani ɗinnan, kafan sadarwa na zamani yana daga cikin abin da ya daɗa faɗaɗa ta'amulin mutane da miyagun ƙwayoyi. Saboda wa'innan kamfanoni da suke yi, kamar kamfanin giya da shauran kamfanoni da suke Ainihin wato sarrafa miyagun ƙwayoyi, sai su gane wane ne wadda ya fice a fagen abin da ya shafi ƙila fina-finai ko kuma fagen ƙwallon ƙafa ko shauran wani abun da mutane suke ainihin mutuntawa, sai a ɗauko wani gwarzo a ciki, da ikon Allah sai a bashi tallan giya ko wani ƙwaya wadda yake mai illa ma ƙwaƙwalwa. Wani sai ga, "Ai gwanina ne, ga irin abin da ya yi, don haka ni ma ya kamata in soyayyar na gaskiya, ni ma ya kamata in yi koyi da shi." Don haka akwai ɓangaren abin da ya shafi taklidanci, kwaikwayon ainihin wato wasu. Haka nan fina-finan nan zaka samu wani actor ne, za a nuna shi a wani hotel ya zauna, an ajiye mai kwalaban kaza da kaza da kaza, ko kuma ya sha kaza, ya yi maye kaza. Da haka wani sai ji eh, shi ma zai koyi da shi saboda actornsa ne. Da haka wannan yana daga cikin hanyoyi da suke janyowa. Kenan wannan iyaye yana da kyau su lura da wannan fagen ƙwarai da gaske. In Allah ya maka arziki, ka san irin abin da zaka kunna ma 'ya'yanka, sa'annan ka san irin wasannin da zaka yarje ma ɗanka ya zamo cewa ya riƙe shi a matsayin abin da zai ainihin nishaɗantar da kansa da shi. Hakanan ga shugabanni suna nan kusa, KCDA, Allah ya ƙara muku fahimta da hazaƙa irin ƙoƙari da kuke yi. Dole ya zama cewa yana daga cikin haƙƙin da za su yi, hatta waɗanda suke nuna fina-finai, yana da kyau shugabanni su sa ido wani irin fina-finai ake ainihin wato nunawa a cikin garurukan mutane. Kamar yadda ɗaya daga cikin biyu daga cikin ainihin shugabannin nan da muka haɗu a KAS suka ce sun bibiya waɗanda suke siyar da ainihin wato magani a kemis, sun ainihin ja musu kunne kuma sun musu alkawari insha Allah ba za su dinga siyar da irin waɗannan miyagun ƙwayoyin ba. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma akwai buƙatar a daɗa sa ido akan haka. Don haka kamar yadda na faɗa, Imamul Asbahani yake cewa duk wanda kaga ya ci gaba, to sakamakon hankali ne da yake da shi rayayye. Don haka idan ka gurɓata hankalinka, maganan ci gaba to wallahi yana yin wahala ƙwarai da gaske. Za ku iya yarda ƙila da yawa daga cikin waɗanda suke ta'amuli da miyagun ƙwayoyi, sai ka samu sun samu wani wuri ne sun keɓance, ko dai wani wuri keɓantacce, ba sa barin kowa ya shiga, ko su koma bayan gari su je su zauna a nan. To mutumin da duk rana dare duka a nan yake masa, ina yake da lokacin da zai fita ƙila ya je karatu ko ya je neman kuɗi wadda zai ainihin wato sarrafa rayuwarsa da shi? Idan ma ya samu kuɗi ta wannan hanyar, da ya fito gari gani ake mai ganin mutumin banza. Da haka wannan kuɗin bai ba shi karama da mutunci a idan al'umma ba. Wasu sukan ce mukan sha miyagun ƙwayoyi ne, ko mukan sha ƙwaya, ko sukan sha kaza saboda me? Ya mantar da su waƙe inda suke ciki. Kila mutum yana cikin baƙin ciki, ko talauci ya mai yawa, ko ya faɗi kila a ɓangaren jarabawa na makaranta, sai ce yanzu zai dinga ɗan shan wani abu wanda zai mantar da shi damuwar da yake damunsa. Shi damuwa idan ya shigo, ya me ake nufi? Ana so idan damuwa ya kama ka, kai dan adam ne, dole wannan zai zo daga lokaci zuwa lokaci, amma ka yi ƙoƙari ka shirya yadda za ka rabu da rayuwan, kada ya zamo rayuwan yana ci gaba da ainihin bibiyanka. To idan kullum kana shan abin da zai kawar maka da tunani saboda me? Ka dinga manta da damuwan da kake ciki, maganan yaushe za ka zauna ka shirya yadda za ka yi ka magance wannan damuwan, kaga babu shi, saboda hankalinka baya jikinka. Don haka babu maganan ka rabu da wannan damuwan kenan, kaman ka kulla ainihin abota da wannan damuwa har zuwa ƙarshen rayuwanka kenan. Don haka gwanda ka bar hankalinka a raye, damuwan ka zauna ka gaya za ka yi ka magance. Akwai mutanen da Allah Tabaraka wa Ta'ala ba su ƙarfin tunani, in ka je ka nema shawari kila za su ɗora ka akan hanyar ya za ka yi ka rabu da wannan damuwa. Don haka lallai mu sani, Musulunci shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta kayan maye gaba ɗaya a cikin littafinsa. Manzon Allah shi ma ya haramta gaba ɗaya ainihin wato a cikin hadisinsa guda ɗaya. Sa'annan wani hadisin daban, domin shan abin da ake sha a matsayin miyagun ƙwayoyi, Musulunci ainihin wato ya kasa su gida biyu. Akwai wanda yake fitar da mutum a hayyacinsa da tunaninsa ya kai shi ga maye. Akwai wanda idan mutum ya sha ba zai fitar da shi a hayyacinsa ba, ba zai sa shi maye ba, ƙila ko dai ya sa shi mutuwan jiki ko yawan bacci. Duka wannan haramun ne a Musulunci. Na farko, hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu muskirun khamrun wa kullu muskirun haramun.
Dukkanin abu mai sa maye gaba ɗaya sunansa a yanka a musulunci, sunansa na yanka, sunansa giya. Sa'annan dukkanin abin da yake mai sa maye ne, to hukuncinsa a musulunci haramun. Kenan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce giyan kwalba ko burkutu ba kawai, ya ce duk abin da zai sa maye sunansa giya, kuma hukuncinsa a musulunci haramun. Ya zo a wani hadisi wadda Ummu Salama ta rawaito, wannan Imamu Ahmad da Abu Dawud sun rawaito, wadda manzon Allah ya ambaci wani ɓangare na abin da ake sha na miyagun ƙwayoyi, wadda ba bugarwa yake yi ba kai tsaye. Ummu Salama take cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil muskhiri wal mufattir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da dukkanin abu mai bugarwa da dukkanin abin da yake sa kasala, wadda kila ya sa ka bacci, ya hana ka ainihin wato kuzari. Manzon Allah ya hana wannan duk gaba ɗaya. Bai bugar ba, amma kila ya sa ka bacci, domin akwai nau'in miyagun ƙwayoyi da ake sha na ruwa ko na ƙwaya, bai zai bugar ba, amma zai sa mutum ya yi ta bacci. Shi ma wannan shan sha haramun ne a musulunci, shine ake kira mufattir. Domin musulunci yana son mutum ya zamo mai zage dantse, mai sarrafa kwakwalwansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min mu'minin da'if wa fi kullin khair. A samu muminai guda biyu, wannan mai ƙarfi ne, wannan kuma mai rauni ne. Ƙarfin na gangan jiki da ƙarfi na imani da na ƙwaƙwalwa duk sun shiga cikin ji malamai. Wadda ya fi alkhairi a wurin Allah shine mai ƙarfin gangan jiki. Ina kuma wadda ya sha, sai ya sha abin da zai sa mai kasala, ya sanya ya sha abin da zai rage masa soyayya da ƙauna a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka yana da illa. Abu mai sa maye a musulunci ya ɗau mataki guda uku yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi a cikin littafinsa. Kamar yadda manzon Allah ya tarar da Larabawa suna ainihin ta'amuli da kayan maye sosai ƙwarai da gaske. Don haka shari'an da manzon Allah ya zo da shi, shi kuma ya zo da shi ne ga waɗanda suke cikin hankalinsu. Wanda suka fita a hayyacinsu to ba da su ake ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo aya na farko cikin Suratul Baqara: yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Sun tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da giya da caca. Idan aka ce giya, na ambaci hadisi a baya wanda ya gaya mana menene giya, shine dukkan abin da yake sa maye sunan shi giya. Don haka kada tunanin ka ya tsuke zuwa ga giya na ruwa na kwalba ko na burkutu kawai. Dukkan abin da yake sa maye sunansa giya, in ji manzon Allah. Don haka manzon Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa suna tambaya game da giya da caca. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai ma'aikin Allah, fihi ma ithmun kabirun, cikin wa'innan abubuwa guda biyu akwai laifi mai girman gaske. Sai aka soma da ambatan laifin saboda a tsoratar da kai, a sanya maka kyaman abu. Sai yake cewa wa manafi'u linnas, da ɗan amfani ɗan kaɗan ga ainihin mutane. Amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sake kawo maganar laifin don ya mantar da kai wannan ɗan amfanin. Sai ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, laifin da ke ciki ya fi girma akan ɗan amfanin da ke cikinsu. An soma da tsorata ka, an kare da tsorata ka, amma bisa ga ainihin wato adalci sai Allah ya ce akwai ɗan amfani kaɗan. Ƙila amfanin da yake ciki kaɗan, wani ya je ya yi caca ya samu wani ɗan abin da zai ci a ciki, wani ya sha giya ƙila ya mantar da shi a tunani kamar yadda suke cewa, wadda zai mai sanadiyan ƙila dawwama cikin wannan ainihin wato matsala da yake ciki. Wannan shine mataki na farko da musulunci ya soma kyamatar da giya ko abu mai sa maye ga ainihin al'umma. Sai mataki na biyu, saboda idan da an ce kila lokacin Larabawa su bar shan giya lokaci guda, ba za su iya ba, kuma ba za su karɓi musuluncin ba. Sai musulunci sai ya sanya musu kyama. Mataki na biyu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku kusanci sallah a lokacin da kuke cikin maye har sai kun san abin da ainihin wato kuke yi ko abin da kuke faɗi. Ma'ana, da can an bari sakaka, ba a Hana ba a wani ɓangare na lokaci, amma yanzu sai aka ce kada ku sha har a abin nan lokacin da za ku kusanci sallah, kada ku kusanci sallah a lokacin da kuke cikin maye. Hadisi ya tabbata, Sayyidina Umar a ayan farko da aka saukar yake cewa, "Ya Allah, ka saukar mana game da giya abin da zai fito da komai fili." Sai Allah ya sauko da wannan aya ta biyu. Da haka yanzu an hana a lokacin da ake shan giya, a lokacin da za a zo sallah. Sai ya sake wannan addu'an, "Ya Allah, ka sauko mana game da shan giya abin da zai fito da al'amura fili dangane da al'amarin giya." Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru ko wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani giya da caca da gumaka da ainihin kibau, duka wa'innan dauɗa ne, datti ne, laifi ne daga ayyukan shaidan. Don haka ku nisance shi, la'allakum tuflihun, dan tabbas za ku samu rabauta idan kuka nisance shi. Shi yasa a baya na ce mutumin da yake shan kayan maye da nufin wai ya mantar da shi halin da yake ciki, to ba zai taɓa rabauta ba, domin zai dawwama a cikin baƙin ciki. Amma idan ya nisanta, ƙwaƙwalwarsa zai zamo a raye, da ikon Allah ya samu ya magance matsalansa. In matsalansa abin da ya shafi kuɗi ne, dukiya ne, rayuwar duniya, to sannan ne zai san aikin da zai yi wadda zai samu kuɗin, kuma ya samu kuɗin ta ya zai sarrafa. Don haka wannan al'amari ne wanda yake matasa su ne suka fi kowa shiga a irin wannan lokacin dangane da al'amarin kayan maye. Matasan nan mu ne muke cewa shugabancin nan da ake yi mana, galibin shugabancin dattawa da suka yi jiya su suke yi yau, kuma gobe ma suna da manufan su za su ci gaba, ba sa sa mu a ciki. To don Allah, idan muka zamo ta'amuli da kayan maye, wani irin shugabanni za a samu masu wadda za su zama masu rabauta? Allah ya ce mu nisanci haka don mu rabautu. Idan ba a nisanci wannan ba, maganar rabauta kaga babu shi. Ta ya za ka zamo jagora sa'an nan kuma mai yawan shan giya? Mun yi wani shugaba a ƙasar nan wadda ya sanu da shan giya ƙwarai da gaske. An samu taɓarɓarewa sama da kowane lokaci a hannunsa. Ƙila ba ku sani ba, ba sai na faɗa ba, wasu za su iya ɗagowa ƙila. Don haka ba sai na ce shugaba wane ba, wadda ya sanu da shan giya ƙwarai da gaske. Kai, akwai lokacin da matarsa ta dalla mai mari ma a idon mutane ta dalilin shan giya, kuma shugaba ne. Ta ya za a samu rabautuwa ga shugaban da ya zamo haka? Don haka mu matasa, ci gaba yana hannunmu ne. Don haka magana idan ya zama cewa muka ɗauki ɗabi'a na shan kayan maye, ta'amuli da kayan maye, to wallahi ba za mu ainihin seta tafiyan da muke so a ba mu ainihin wato mu jagoranci ragama ba. Don haka ina kira ga ni kaina da 'yan uwa, wannan kyauta da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bar mu, ya ba mu shi na ƙwaƙwalwa, kyauta mafi girma bayan musulunci, to da ikon Allah mu bibiye wannan kyautan da godiya. Godiyan da zaka bibiye hankalin da Allah ya baka shine ka ciyar da kwakwalwan nan abin da zai raya shi, shine ainihin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka bar shi a raye kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baka shi a wanke garari ya garai. Abin da na faɗa daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu, kurakurai Allah ya gafarta mana. Kuma da wannan ina yi ma kowa ainihin wato fatan alkhairi, wa'inda suka samu halarta, Allah ya komar da kowa gidansa lafiya lau. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tarfa ma garin mu nono kan wannan da'awa, kada ta tsaya, ta ci gaba. Kuma muna kira ga duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba dama ya kawo gudunmawarsa, kamar yadda mai karatu na farko ya ambata, wurin ganin cewa wannan da'awa ya ci gaba. Ainihin media, muna da medias wa'inda su suke ainihin wato yada karatuttukan nan, suna buƙatar tallafi ƙwarai da gaske na kayan aiki. Amfanin kada ya takaita a garin Kurgui kawai ko kuma a unguwan da ake, ya zama cewa ya ainihin wato yaɗu duniya gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala nake roƙo ya komar da kowa gidansa lafiya, ya ainihin wato ba mu ikon aiki da abin da maluma suka faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Sheikh Haris Yusuf Al-Misri, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa abubuwan wayannan karatuttuka Da maluma suka karantar da mu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa ta yi tasiri a zukatanmu baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Insha Allahu ta'ala, jirginmu zai tashi daga wannan unguwa zai koma unguwan Sabon Layi. Idan Allah ya kai mu ranar Laraba, za mu je da'awa a ƙofar Iliyasu Turaki.